Matse sai mutum ya rasa abin da zai faɗi.
Illallah.
Ga shi abin da yanzu abin magana da yake nan. Wannan karatu abin da ya faɗa yanzu ba wani malamin da faɗa masa ba.
Na'am.
Wallahi ba makaranta ya samu wannan ilimin ba.
Ina ce godiya yake.
Wallahi ba makaranta ka samu wannan ilimin da ka faɗa yanzu.
Allah ya saka mu da alheri.
Ya fi ƙarfin sa.
Gaskiya ne.
Wannan ilimin da shi sai Ibrahim ke takama. Da shi ce Ibrahim ke abin da ka faɗa yanzu. Shi ake ɓoye-ɓoye da shi yanzu ka fito shi zahiri ka fasa shi. Duk wani mai tarbiyya da ka hana shi ka watsar da shi ya rasa makama. A ce me zai faɗa?
Saka maka da alheri.
Ka kamo wannan ba shi ba, ka kamo wannan ba shi ba, ka kamo wannan ba shi, sai yanzu ya ke nan. Na abin da ka faɗa yanzu ya fi ƙarfinka.
Godiya yake.
Wannan abu ne daga Allah kawai.
Godiya yake.
Wallahi abu ne daga Allah.
Godiya yake. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ainihin dukkan abin da ya faɗa kenan. In ya faɗa idan ya zo gurin sai matse shi, sai ya faɗi shi.
La ilaha illallah.
Abin da ya faɗa kenan.
Gaskiya.
Ya fi ƙarfin mutum.
Alhamdulillah.
Ba ilimi ne takarda ba. Ba abin da ya faɗa ba ilimin takarda ba ne. Ba shi takarda ya ganshi ba shi ruhin sa abin da fito. Hakika.
Alhamdulillah.
Ƙarfin sa ne mutum.
Alhamdulillah.
Cewan Allah ba jinsi ba ne. Magana kan wannan ba wanda zai iya magana kan wannan. Na ƙarfin ba zai tashi ba ne. Ba na zuwa kubura ba ne. Ya fi ƙarfin wannan. Ba sun fi burhan ba ne. Abu ne kawai da ƙarfin sai fito. Alhamdulillah. Azumi kuma shiga karatun azumi. Amma yanzu da na kawo da nasa duk a huta.
Alhamdulillah.
Shi kawo na gobe in yayi jibi da shi ke shi ma ya ajiye. Ya ajiye shi kan su kuma ana kai mu kuma kuma ci gaba. Ya su huta.
Gaskiya ne.
Sai kuma wannan karatun da kai ka je ka huta. A je a huta sai kuma na kan azumi kun ji kan zuwa kun shiga aiki. Allah shi make ku. Mun gode, mun gode. Mun gode.
Alhamdulillah.
La ilaha.